Assalamu alaikum uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Nurul Huda. Kashi na 10 wanda Khalisat Haidar ta rubuta da hannunta. Momi ta kira Abba da ke Legas ta faɗi masa ba ta da lafiya, za su je asibiti. Abba ya ce ba sai an je ba, zai turo likita. Abu Turab na zaune a ofis yana aikin gaban shi. Ba ka taɓa cewa abu na damunsa ba, sai dai da za ka shiga cikin zuciyarsa da ka ga tulin damuwar da ke tattare a gunsa, sai ka tausaya mishi ainun. Babban damuwarsa bai san yadda zai yi da Yakumba ba, don ya san shi ake jira, ga shi ya kasa daina tunanin Samanta. Ya san ba laifinsa ba ne, amma kuma ba wanda zai yarda. Kawai ya share ta ya kuma ɗau ma kansa alƙawarin ko ba yanzu ba sai ya aure ta, ko da kuwa za a yi mai duk abin da za a yi mishi. Tun a daren yake raya ma kansa to ko ya koma wajen Saudat, yana ji kuma zuciyarsa ta aminta da hakan, saboda ba shi da wani zaɓi. Daren ranar ya shirya ya tafi gidansu Saudat. Tun da ya yi fakin a ƙofar gidansu yake kallon motar da ke fake a ƙofar gidan nasu. Ganin kamar akwai mutane a ciki, ai kuwa sai gashi an buɗe motar Saudat ta fito, taɓe baki ya yi ya tada motarsa kawai ya yi ribas ya bar wajen. Bai bar layin ba kiranta ya shigo wayar shi ya ci gaba da tuƙinsa ba tare da ya sake kallon wayar ba. Washe gari ya kama ranar Wednesday ne. Yana zaune a ofis ya haɗe kai da tebul Mujahid ya shigo. Har ya ƙarasa gun tebul ɗin Abu Turab bai ɗago ba. Mujahid ya bugi tebul ɗin ya ce, "Bacci kake a bakin aiki, doctor?" Ɗagowa Abu Turab ya yana kallon shi ya ce, "Daga ina haka?" Mujahid ya ce, "Asibiti na zo, ba ni da lafiya mana." Murmushi Abu Turab ya ce, "Oh, ai na ga alama." Mujahid ya ce, "Ya na ganka haka kamar kana tare da damuwa?" Abu Turab ya yi yaƙe ya ce, "Damuwa kuma? Kawai dai na gaji ne shi ya sa." Mujahid ya ce, "Ya aiki?" Ya ce, "Alhamdulillah." Hira suka yi ta yi a asibitin har bayan la'asar, suna fitowa daga masallaci kowannensu ya ɗau hanyar gida. Yau kam Abu Turab a main house ɗinsu ya sauka. Mami da ke falo ta bi shi da kallo bayan ya gaishe ta har ya haura sama. Wanka ya fiddo jallabiyarsa a ɗaki ya sa ya yi kwanciyarsa. Ringing ɗin wayarsa ne ya tashe shi kusan magariba. Daidai shigowar Mami da ke ɗakin ta ce, "Lafiyanka Aliyu? Baccin yamma ana zaune ƙalau?" Miƙewa zaune ya ɗau wayarsa ya yi picking call ɗin. Daga ɗaya ɓangaren aka ce, "Hello." Abu Turab ya ce, "Good evening." Aka amsa mai da "Evening." "Kana gida ne, doctor?" cewar mutumin kenan. Sai a sannan Abu Turab ya ɗau murya ya ce, "Eh, ina gida sir, ya aiki?" Mr. David ya ce, "Na gode wa Allah. Daughter na ne ba ta da lafiya, ina so ka je ka duba ta yanzu yanzun nan." Abu Turab da hankalinsa ya tashi lokaci ɗaya ya ce, "Okay sir, yanzu yanzu zan je." Daga haka ya katse wayar ya kalli Mami da ke tsaye har lokacin tana kallon shi ya ce, "Mami, na gaji da yawa ne yau." Ta ce, "Ko abinci fa baka ci ba." Miƙewa ya yi tsaye ya ce, "Bari in dawo daga masallaci, Mami." Daga haka ya fita. Ana idar da magariba ya tafi gidan su Samanta. Bayan sun gaisa da mai gadin ya shiga, mai aiki ce ta buɗe masa ƙofa bayan ya danna doorbell. Ya amsa gaisuwarta ya tambaye ta ina Samanta, ta ce tana bedroom. Ita ta raka sa har sama. Ya buɗe ƙofar ɗakin suka yi ido huɗu da mahaifiyarta da ke zaune ɗakin alamar dai likita take jira. Tana ganin sa ta haɗe rai sosai. Ya sunkuyar da kansa ya ƙarasa ɗakin ya gaishe ta da ladabi. Da hanci ta amsa masa ta miƙe ta fice. Abu Turab ya durƙusa kusa da gadon yana kallon ta, ganin yadda lips ɗinta ya yi ja, hannu ya ɗaura a kan forehead ɗinta. Ya ji ɗumi, a hankali ya ce, "Samha." Buɗe ido ta yi da sauri ta miƙe zaune, ya kamo hannunta ya ce, "Ina ne ke maki ciwo?" Hawaye ya cika a idonta ta ƙi cewa komai, cire bargon jikinta ya ce, "Ki min magana mana." Ta sauke idonta ƙasa. Ya tsira mata ido da take da yake ɗauke da ya tsira wuyanta ido da yake ɗauke da wani farin cross. A hankali ya kai hannu zai tsinke, ta riƙe hannunsa da sauri ta ce, "Mommy ce ta sa min." Bai kula ta ba ya tsinka ya jefar da ita gefe ɗaya. Ta sauke hannunta tana kallon shi, kallon ƙwayar idonta yake shi ma hawayen da ke maƙale a idonta ya gangaro. Ta ɗaura kanta a shoulder ɗinsa cikin sanyin murya ta ce, "Ni fa ban ce komai ba doctor. Amma gaba ɗaya ka yi fushi. Ka yi haƙuri please." Ya haɗe hannuwansa da nata ya lumshe ido ya ce, "No, kin fa ce ba za ki iya aure na ba." Ta fashe da kuka ta ce, "No, ni ban ce haka ba." Shiru yayi yana jin saukar hawayenta a shoulder ɗinsa. Ya shafa kanta a hankali ya ce, But na ce ki yi addinin ki, ni ma na yi nawa. Kin ga hakan ai yayi ko? Kuma zai yiwu. Girgiza kai ta yi ta ce, bayan kana raba ni da duk wani abu na addini na shine za ka ce min haka? Yanzu fa ka tsinka min cross ɗina da yake wuyana. Buɗe ido ya yi jin abin da ta ce, ya ɗago kanta ya ce, "Oh, ba ki fuskance ni ba ne Samha?" Da sauri ta ce, "No, ba wai haka ba ne, yanzu ba ki da lafiya, babu wani abu da wannan abun zai miki, shi yasa na tsinke na ajiye miki shi a gefe." Haɗe rai ta yi ta ce, "A tunaninka ba?" Ya ce, "To shi kenan, ki yi haƙuri, ba zan sake ba." Buɗe ƙofa aka yi, ya koma da baya da sauri. Blessing ta shigo, da gani ka san Momi ce ta taho. Ya kalle ta ya ce, "Taimaka mana da cup of tea please." Ta ce, "To." Sannan ta fita. Ya kamo hannunta ya ce, "To yanzu ina ne yake miki ciwo?" Kanta ta nuna masa. Ya shiru yana kallon ta. Can ya ce, "Okay, yanzun nan zai daina." Limshe ido ya manna bakinsa a goshinta. Tura sa ta fara yi ta ce, "Doctor." Ya riƙe kanta gam ya Tura sa ta haɗe rai, ya zaro ido ya koma baya ya ce, "To shi kenan, ki yi haƙuri matata." Blessing ce ta shigo da cup ɗin tea, ya karɓa ya miƙa ma Samantha. Taɓawa ta yi ta ce, "Akwai zafi ai." Ya ajiye sannan a kan bedside drawer ya ce, "To bari in je in dawo yanzu." Da ido ta bi shi har ya fita. Gida ya koma ya ɗauko mata magunguna, ba ɗau lokaci ba ya dawo. Har lokacin Blessing tana cikin ɗakin. Ya yi mata kallo ɗaya ya ƙarasa gun Samantha ya ɗau tea ɗin da ya ajiye. Ya kai baki ya ce, "Ai yanzu ma ya yi sanyi kawai." Sai ya miƙa mata ya ce, "To ya huce." Hannu ta sa ta karɓa, aka buɗe ƙofa Momi ta shigo. Miƙewa ya buɗe ledar maganin ya gwada mata yadda za ta sha. Ya ajiye ya ɗan saci kallon Momi ya ganta a tsaye fuskar nan a murtuke. Dukawa ya kamar zai ɗauki abu. Murya can ciki ya ce, "Zan kirawo ki anjima." Daga haka ya juya. Bai bari sun haɗa ido da Momi ba, ya yi mata sallama ya fita. Kamar jiya yau ma 12 da wani abu ya kira ta. Tana kwance ta ɗau wayar ta yi picking ta kai kunne. Daga ɗaya ɓangaren ya ce, "Yaya kike jin jikin naki?" Ta ce, "Da sauƙi." Ya ce, "Sai ki ce alhamdulillah." Ta buɗe ido ta ce, "Alhamdulillah kuma?" Ya ce, "Yes." Ta ce, "To alhamdulillah." Ya yi murmushi ya ce, "To hakan ya yi kyau. A ina muka tsaya jiya a maganar mu?" Ba ta ce komai ba. Ya ce, "Samha." Cikin sanyin murya ta ce, "Na'am." Ya ce, "Ba ki son maganar ne ko?" Girgiza kai ta kamar yana ganin ta, ta ce, "A'a fa." Ya ce, "To gaskiya ya kamata, har yanzu ba ki faɗa min wani abu ba, yanzu ki faɗa mini." Da ƙyar ta ce, "Duk yanda ka ce doctor, haka za a yi." Murmushi ya ce, "Okay. To shi kenan, idan muka haɗu sai ki gaya min hakan fuska da fuska." Cikin sanyin murya ta ce, "To me za ki bani saboda birthday ɗina ya kusa zuwa?" Zaro ido ta yi ta ce, "Wow, ni ma kuma ai a wannan watan ne nawa. Wane date ne naka?" Ya ce, "Da gaske ke ma wannan month ɗin ne?" Ta ce, "Eh mana." Ya ce, "Ni 10 ga watan June ne." Da mamaki ya ce, "Da gaske kike faɗi?" Ta ce, "Eh mana." Ya ce, "To ai abin ya zo daidai, ni ma shi ne ranar nawa birthday ɗin." Ta ce, "Gaskiya ne ba ka dai faɗa ne kawai, amma ba haka ba ne." Ya ce, "Da gaske nake Samha. Ni ma hakan aka haife ni 10 ga watan June." Ta ce, "Wow, shi kenan, sai kin kaga sai mu yi birthday tare." Ya ce, "Eh, haka ne kuwa. Ni ai na yi mamaki, shi yasa kike da kyau ke ma kamar ni, haka kuma za mu haifi yara duka 10 ga watan June." Ta zaro ido ta ce kawai, "Uhum." Ya ce, "Yes, da gaske nake faɗa, 'ya'ya uku ma za mu haifa." Tun daga lokacin wayarsu ya zama constant, ko da yaushe suna zaune a gida kawai waya suke. Duk bayan awa 2 sai ya kira ta, hakan kuma ya sa bai damu da rashin ganinta ba tunda suna yin waya. A haka har ya rage kwana ɗaya birthday ɗinsu. Da daddare yana ɗaki ya kira ta ya ce, "Baby please ki daure ki fito yau mana saboda ina son ganin ki." Ta kalli agogo ta ga 9:30 ta yi. Sai ta ce, "Amma ka kalli agogon, ai dare ya yi doctor." Ya ce, "Na kalla mana, ai ba daɗewa za ki yi ba." Za ta yi magana ya ce, "Please," kamar za ta yi kuka ta ce, "To shi kenan doctor." Daga haka ta katse wayar.
Ta yi tagumi can ta miƙe ta ɗau hijab ta saka ta kashe wutan ɗakinta ta fita, ko Blessing da ke ɗaki ba ta sani ba. Tana isa gidan ba ta gansa a falo ba, ta ɓata fuska tana kallon ƙofar ɗaki. A bayanta ta ji shi a tsaye ta jiyo da sauri ya zaro mata ido ya ce, "Welcome." Ta ce, "To kiran menene kai min?" Kama hannunta ya shiga da ita cikin kicin ya ce, "Yunwa nake ji kuma so nake in ci abinci. Amma da fatan dai momi ki ba za ta neme ki ba." Shiru tai bata ce komai ba. Can a hankali ta ce, "Okay, momi ai ta tafi church." Ya ce, "To good, cire hijab ɗin." Ta ce, "No, zan yi a haka." A haka ta ɗebi dankali wanda ta san zai yi masa zai ishe shi. Ta gama ferayewa cikin hankali cikin ƙanƙanin lokaci ta gama. Duk yana tsaye yana kallon ta. Kafin minti 10 har ta gama ta ɗaura ruwan Lipton ta juya tana kallon shi ta ce, "Ko ba za ka sha ba?" Yana rungume da hannunsa ya ce, "Zan sha mana." Kayan ƙamshi ta zuba a ciki ta rufe sannan ta ɗau dankali da ƙwan ta fita. Ta kai falo. Ya bi ta da kallo. Tana dawowa kicin ɗin ta ce, "To ka je ka ci kafin ruwan shayin ya yi." Girgiza kai ya ce, "No, zan tsaya ne na jira ki a nan." Murmushi ta yi bata ce komai ba. Haka suka yi ta tsayuwa har ruwan ya tafasa. Ta juya a flask sannan suka fito. Sai da ya tilasta ta suka ci abincin a tare. Nan ya sa masu fim a system ɗinsa suka fara kallo. Ita gida za ta wuce har ta takura tana kallon. Kamar an ce ta kalli agogo ta ga 12 saura 'yan mintuna. Zaro ido ta yi ta ce, "Na shiga uku, doctor, kalli agogo." Miƙewa take son ya riƙe ta. Ya ce, "Ai yanzu lokacin tafiya gida ya wuce miki." Tura shi ta yi ta ce, "Kawai ni ka ƙyale ni, ni ba na son kana min irin haka, kana sawa ina yaudaran mahaifana, ni ka sake ni kawai." A fusace ta yi maganar ta miƙe. Ya bi ta da kallo har ta isa ƙofa, ta dawo don ɗaukar takalmanta da ke bakin kicin. Lokaci ɗaya aka buɗe ƙofar falon. Tsayawa ta yi a gun tana kallon ƙofar. Ramla, Khalisat da Ilham ne suka shigo a tare. Juyawa ya yi shi ma yana kallon su, sannan ya kalli agogo da mamaki ko kaɗan bai lura da abin da ke hannunsa ba da mamaki ya ce, "Lafiyar ku kuwa?" A tare duk suka buɗe murfin ruwan roban da yake hannunsu suka tittila masa a gaba ɗaya a jiki. Lokaci ɗaya suka ce, "Happy birthday." Bai gama dawowa hayyacinsa ba suka fice da gudu suna dariya. Me Samantha za ta yi banda dariya? Ya kalli system ɗinsa duk sun jiƙa masa ita. Da gani ka san ransa ya gama ɓaci ya shige bedroom. Samantha ta langwaɓar da kai ta ƙarasa falon ta ɗauke system ɗin ta kashe ta ajiye masa a gefe. Ta koma kicin ta ɗauko mofa da kuma bucket ta share ruwan da ya malala a falon. Babu ɓata lokaci ta gama gyara wajen ta wanke shi tas ta dawo falo ta yi jim can ta kalli agogo sai kuma ta nufi bedroom ɗin. Zaune ta gan shi a gefen gado ya riƙe kai. Ta zaro ido ta ce, "Baka cire kayan ba?" Bai tanka ba. Haka ya sa ta ƙarasa ta durƙusa gabansa ta ce, "Doctor." Ganin bai ɗago ba sai ta yi shiru tana kallon shi. A hankali ta ɗago kan nasa suka haɗa ido kamar za ta yi kuka ta ce, "To ka cire kayan kar sanyi ya kama ka mana." Rigar ya fara cirewa ya miƙe. Ta miƙe ita ma ta taimaka masa ta cire tana kallon singlet ɗin jikinsa ta ce, "To ka cire, doctor." Miƙewa ya buɗe closet ya fito da wasu inners ya shiga bayi. Bai ɗau lokaci ba ya fito. A hankali ta juya masa baya. Bayan ya gama sa kayan ita dai tana tsaye tana ta wasa da 'yan yatsunta kamar an ce ta juyo ta ga ya ɗau belt a hannun shi ya nufi ƙofa. Da sauri ta bi shi ta riƙo shi ta ce, "No doctor, daga suna maka wasa kawai fa suna taya ka murna ne. Kalli fa hana idonsu bacci suka yi suka kai har wannan lokacin, kai baka san wasa ba?" Ya wani haɗe rai ya ce, "Ina wasa da su ne da za su zuba min ruwan sanyi a jiki?" Ɓata fuska ta yi ta ce, "To me dan sun zuba maka ruwan sanyi? Bayan haka ai taya ka murna suke." Ƙaramin firij ɗin da yake falon da yake ɗakin nashi ya nufa. Ita kuma ta bi shi da kallo ya buɗe ya ciro robar ruwa mai sanyi ita dai kallonsa take ta ga ya nufo ta yana buɗe ruwan. Wani ƙara ta yi za ta gudu ya cafko ta ta ƙwala wani ƙaran bayan ta jin ruwan sanyi da ta yi a jikinta kaɗan ya zuba mata ya ajiye ta fashe da kuka.
Ya tsaya kawai yana kallon ta ya ce, "Happy birthday ke ma." Ƙwace kanta ta yi za ta fita ya rungumo ta yana dariya ya ce, "Ashe ba daɗi." Ɗage hijab ɗinta zai yi ta riƙe da sauri ta ce, "Ba na so." Da ƙarfi ya cire hijab ɗin ya ga 'yar ƙaramar rigar bacci ce a jikinta. Ya ja ta zuwa kan gado ya kwantar da ita ya rufa mata bargo. Murya can ciki ya ce, "Ki kwanta bacci, dare ya yi." Daga haka ya fita ya rufe ƙofar falon ya dawo. A rufe ya ga idanuwanta ya ɗau blanket ya zaga inda take ya durƙusa cikin sanyin murya ya ce, "Happy birthday matata." Ƙin buɗe ido ta yi duk da tana jin sa. Zai miƙe ya ji murya can ƙasa-ƙasa ta ce, "Happy birthday also dear." Murmushi ya miƙe ya kashe wutar ɗakin ya fita falo ya yi kwanciyarsa. Da asuba ya raka ta har gate ɗin gidansu don ta ce ƙarfe 7 Momi za ta dawo. Ya rungume hannayensa yana kallon ta ya ce, "Kar ki manta ƙarfe 6 ne kin ji masoyiyata?" Ta kalle shi ta ce, "Na ce maka ni ban san yadda zan yi ba fa. Momi za ta tambaye ni inda zan je. Idan na ce mata church na san ita ma za ta je, idan ba ta gan ni ba kuma sai ta ce min meye dalilin da ya sa ban je ba." Ya yi shiru yana kallon ta. Can ya ce, "To ki ce mata gidan ƙawarki za ki je mana." Turo baki ta yi ta ce, "Allah ya sa ta bar ni." Daga haka ta ɗaga masa hannu ta shiga gida. Har bayan la'asar Samantha tunanin me za ta ce wa Momi ta bar ta ta fita take yi. Can dai ta ɗau shawarar sa na cewa ta ce gidan ƙawarta za ta je. Ai kuwa ko biyar da kusan rabi ta shiga ɗakinta ta same ta ta zauna a gefenta a hankali ta ce, "Momi zan je gidan su Victoria. Kin ga ta daina zuwa nan don ba na zuwa gidansu." Tsit tai tana mamakin kanta don ita dai ta san ba ta ƙarya. Ga shi yau Abu Turab ya sa ta ta yi. Duk jikinta ya yi sanyi ta fara wasa da 'yan yatsunta. Momi da take mata wani irin kallo don ta ga alamar ƙarya take. Wanda hakan ya ɗaure mata kai, wai yau Samantha ce ke ƙoƙarin yi mata ƙarya. Ba ta dai nuna ta gano ba ta ce, Tun da safe kina gida ba ki ce za ki ba, sai da yamma ta yi." Shiru ta yi ba ta ce komai ba. Momi ta ce, "To tafi kar ki daɗe amma." Samantha ta kasa cewa komai kuma ta kasa kallonta. Can dai ta ce, "To Momi, direba ya kai ni." Momi ta zuba mata ido sai kuma ta ce, "To ki je ki yi masa magana." Miƙewa ta yi ta fita ta koma ɗakinta. Hawaye ya cika idonta ta rasa dalili. Wayarsa da take gunta ta ɗauka ta kirawo shi. Ya yi mamakin ganin kiranta ya ɗauka ya ce, "Matata ya aka yi?" Haɗe rai ta yi ta ce, "Ka sa ni na yi wa mamata ƙarya, ni ba na ƙarya, ka sa ni na yi ƙarya." Sai kuma ta fashe da kuka. Ya ce, "Shi kenan ba matsala, ki yi zamanki a gida kawai, ba wani matsala. Ki yi haƙuri na sa kin yi ƙarya ta dalilina." Daga haka ya kashe wayar jikinta ya yi sanyi. Ta sake kiransa ya ƙi ɗagawa. Ta fashe da wani kukan ta zauna a gefen gado. Can kuma ta miƙe kamar mara laka ta shiga bathroom. Wanka ta yi ta fito. Ta shirya cikin abayarta ta yi rolling ɗin kanta. Sosai ta yi kyau duk da ba ta yi wani kwalliya ba. Ta ɓoye wayarta a jaka ta fito tana riƙe da jakar. Momi da ke shirin fita church ta yi mata sallama ta fita. Direba ya ja ta zuwa inda ta ce wato gidan su Victoria. Minti 15 a gidan su Victoria ta sake kiran Abu Turab. Wannan karon sai da ya kusa katsewa sannan ya ɗauka. Kasa cewa komai ta yi amma ƙiris ya rage ta fashe masa da kuka. Shi ma dai kamar ba zai ce komai ba sai kuma ya ce, "Ya aka yi Samha?" Ta fashe da kukan da take shirin yi ta ce, "Bayan ka sa na fito gida shi ne ka ƙi ɗaga kirana ko?" Da mamaki ya ce, "Kin fito da gaske kina ina?" Cikin rawar murya ta gaya masa. Ya lumshe ido ya ce, "To ba matsala ga ni nan zuwa, ki yi haƙuri." Daga haka ya katse wayar. 6 da 'yan mintuna ya iso unguwar. Tun da ta fito gate yake kallon ta har ta ƙaraso ta buɗe gaban motar ta shigo. Ya lumshe ido ya ce, "I'm sorry Sama." Bata ko kalle shi ba ya tada mota suka bar gidan. Wani babban gun make-up ta ga ya yi parking ta kalle shi ta ce, "Me za mu yi kuma a nan?" Ya fito daga motar ya zagaya ya buɗe mata ta fito. "Me za mu yi a nan nake tambayar ka?" Ya ce, "Kawai ki biyo ni." Daga haka ya yi gaba ta bi bayan shi kamar za ta yi kuka. Babba ne wajen kwalliyan sosai.
Har ƙunshi ana yi da gyaran gashi. Matar da ke gun da alamar ita ce mai gun ta yi musu sannu da zuwa da fara'a. Ya nemi kujera ya zauna, Samantha ma ta zauna, sai dai duk gabanta faɗuwa yake. Abu Turab ya ce, "Madam, light make-up nake so ki yi mata." Samantha ta haɗe rai ta ce, "Make-up kuma?" Bai kalle ta ba ya ce, "Zan je in ɗauko kayanta yanzu." Matar ta ce, "Muna gyaran gashi da ƙunshi na amare, bari in kawo maka list ka ga abin da don babu abin da ba ma yi." Abu Turab ya ce, "No, ba sai an kawo ba, a gyara mata gashi kawai sai make-up." Daga haka ya miƙe yana ma Samantha wani kallo. Ji ta kamar ta rusa kuka, nan matar da yaran gun suka taho don yi mata abin da ya ce. Sai bayan magariba ya dawo riƙe da leda ya miƙa mata. Ya miƙa matar ya ce, "A ɗan yi sauri madam, lokaci ya wuce." Babu yanda Samantha ta iya, dole haka ta bi matar. Gown ce mai kyau. Mai kyau kuma mai dogon hannu mai ratsin silba daga saman wuyar kawai. Dama ga ta fara, gown ɗin sai ta haska ta, kai ka rantse amarya ce, gashi kamar an auna ta. Ya fito mata da shape ɗinta tun daga sama har ƙasa. Ta yi kyau iyakar kyau, ga gashinta da aka gyara mata baƙi ƙirin da shi ya zubo har ƙasan wuyanta. Matar sai masha Allah take cewa tana kallon ta. Sarƙa mai kyau aka ɗauka aka sa mata, ga 'yan kunnaye da kyau da awarwaro. Ya fiddo da takalmi mai ratsin ja da silba ya bata ta saka. Matar da Samantha ta gama tafiya da imaninta ta ce, "Ya sunanki 'yan mata?" Samantha ta sunkuyar da kai a karo na farko da ta ji wani iri. Ta ce wa matar sunanta Samantha. Murya can ƙasa ta ƙi cewa matar sunanta Samantha. Murya can ƙasa ta ce, "Sunana Samha." Matar ta ce, "Ki gode wa Allah Samha, kina da kyau. Wanda ya zo da ke shine angon naki ko?" Samantha ta sunkuyar da kai kawai. Matar ta ce, "Allah sarki, Allah ya ba da zaman lafiya da zuri'a ɗayyiba." Silver head tie mara nauyi matar ta ɗaura mata, sannan ta feshe ta da turare kala huɗu da ya saka a cikin kayan. Matar ta ƙara mata da wani turaren, sannan ta kama hannunta suka fito. Tunda suka fito Abu Turab ke kallon Samantha ko ƙiftawa babu, ita kam kasa ɗago kanta ta yi. Duk gaba ɗaya ma'aikatan wajen kallonta suke, kowanne na faɗin masha Allah, har gabansa matar ta kai shi. Sai a sannan ne ya miƙe da ƙyar ya sa hannu a aljihu ya ciro 30,000 ɗin da ke ciki ba tare da ya ce komai ba ya miƙa mata. Farin ciki ya lulluɓe matar ganin tulin kuɗi. Ƙarfin halin kama hannunta ya yi suka fita. Tana bin sa duk jiki a sanyaye. Suna shiga mota ya kamo hannunta cikin raunin murya ya ce, "Ki yi alƙawarin za ki zauna da ni a cikin kowane hali na daɗi ko kuma na ƙunci a cikin rayuwa, saboda ni gaskiya ina son ki." Kasa cewa komai ta yi, hawaye ya cika idonta. Haɗa hannayensu ya yi cikin sanyin murya ya ce, "Please Samha, ki yi min magana mana." Rungume shi ta cikin rawar murya ta ce, "Na yi maka alƙawari." Da ƙyar ta samu ya sake ta, ta haɗe kanta da gwiwa. Jiki a mace ya tada motar ya ja suka bar wajen. Sai da ya je gidan wani abokinsa da ke shiryawa shi ma, sai dai bai bari ta fito ba ya shiga gidan. Ba a ɗau wani lokaci ba ya fito sanye da suit ɗinsa na royal blue. Ba ta bari sun haɗa ido ba har ya ja motar. Wani lafiyayyen hall ta ga sun yi parking. Tun daga waje kana iya ganin uban motocin da ke fake ga abokanansa na hannun dama na jiran isowarsa. Yana fitowa ya zagaya ya buɗe mata ya kama hannunta ta fito. Wani kallo suka dinga yi mata gaba ɗayansu, shi dai yana riƙe da hannunta har ya iso gabansu. Sai a sannan suka ankare, kusan dukkaninsu suka sa hannu a aljihu suka fiddo da sabbin 500 na kuɗi suka watsa masa shi da ita. Lokaci ɗaya suka ce, "Happy birthday Aliyu." Dariya yake yi yana riƙe da ita ya nufi hall ɗin suka rufa masa baya. Sai ka rantse ɗan sarki ne ko ɗan wani shugaban ƙasa yake birthday. Tsabar cika da haɗuwar wajen, don Aliyu akwai son rayuwa. Manyan 'yan mata da samari masu ji da kai ne kuma a gun. Gaba ɗaya kallo ya koma kan Samantha, wanda hakan ya sa Abu Turab ya ji wani kishi ya rufe shi. Komai da aka yi design ɗin gun red ne na silver. Manyan cake ne har guda uku ne a gun. Aka fara shagulgula. Ita dai Samantha ta ƙi sakin jiki, shi ma kuma bai takura ta ba. Saudat na ɗaya daga cikin matan da suke gun.
Sai dai tun da ta ƙyallara ido ta ga Samantha hankalinta ya tashi, saboda ta ji wai ita ma birthday mate ɗinsa ce, kuma da dukkan alama budurwarsa ce. Babu wanda ya ɗauko Samantha Christian ce. Abu Turab dai na ta kallon agogo don bai son su wuce 9 a wajen. Ko da za su wuce hakan ma ya fi son ya maida Samantha gida tunda Samantha ta zauna ba ta tashi ba. Sai da aka fara hotuna shi ma kuma tilasta mata aka yi ta tashi, saboda kowa so yake su yi hoto tare. Har dai aka gama sai yanka kek, ya yi ma abokinsa magana cewar ya ba wa DJ umarnin kashe waƙar da ke tashi saboda yana son wajen ya yi shiru. Cikin ƙanƙanin lokaci gun ya yi tsit, wanda hakan ya sa kallo ya dawo kan Abu Turab da ke facing ɗin Samantha. Kasa kallon cikin idanunsa ta yi da mamaki da kowa na gun sai gani suka yi ya durƙusa a hankali da gwiwoyinsa, ya sa hannu a aljihu ya ciro wani box mai bala'in kyau ya buɗe. Sai ga ƙyallin diamond. Abokanansa na ganin haka suka ɗauko MP zuwa inda suke, kowannensu na cewa "Wow!" Abu Turab ya ciro ring ɗin ya kamo hannunta cikin sanyin murya ya ce, "Will you marry me, please?" Tafi haɗe da ihu ya gauraye wajen, tuni aka fara bidiyo da yawa da wayoyi, babu wanda abun bai burge ba a wajen sai Saudat fashe. Samantha kam hawaye ne ya cika idonta, ta kasa ce masa komai. Ga ido da ya tsare ta da shi, da ƙyar ta gyaɗa kai hawayen idonta ya zubo, cikin sanyin murya ta ce, "Yes, I will." Daidai lokacin da ya gama zura mata zoben, ya miƙe ya rungume abarsa, aka dinga tafi da shewa ana ɗaukarsa a hoto. Juyawa Saudat ta yi ta fice daga hall ɗin da gudu. Gift ba na wasa ba Samantha ta samu a gun, don har ya fi ta fi uban gayyar ma wato Aliyu samun kyaututtuka. Ƙarfe 9 kuwa ya fita da ita a wajen, tunda duk ta ƙi yarda su haɗa ido. Sai da ya kai ta part ɗinsa ta canja kaya sannan ya raka ta har ƙofar gidansu. Ba ta yi wata wata ba ta shige, ta bar shi a wajen a tsaye. Ya yi murmushi ya juya ya bar wajen. Zaune ta ga Momi a falo, fuskar nan tata babu alamar rahama. Jikinta ya yi sanyi, ta ƙarasa ta gaishe ta kanta a ƙasa. Cikin kakkausar murya Momi ta ce, "Daga ina kike, Rebecca?" Gabanta ne ya yi mugun faɗuwa, tana kallon uwar tata a hankali ta ce, "Birthday, Mom." Momi ta miƙe ta ce, "Birthday ɗin wa?" Sunkuyar da kai ta yi zuciyarta na bugawa ta ce, "Na abokina ne." Finciko ta Momi ta yi ta ce, "Ki gaya min me haɗin ki da likitan da ke zuwa gidan nan?" Sosai Samantha ta tsorata, kafin ta ce komai uwar ta sauke mata mari cikin tsawa ta ce, "Ba za ki bani amsa ba, uban meye tsakaninku? Ina kika san shi har ya sauke ki a mota?" Samantha ta fashe da kuka jikinta na rawa ta ce, "Momi, ki yi haƙuri don Allah, kawai abokina ne shi." Baki uwar ta buɗe da mamaki ta ce, "Rebecca, yaushe kika fara ƙarya?" Durƙusawa Samantha ta yi cikin kuka ta ce, "Please Mommy, ki yi haƙuri, ni ba ƙarya na yi ba, friend ɗina ne." Mommy ta ce, "A ina kika san shi?" Rasa abin da za ta ce ta yi, hawaye ya sauko mata ta ce, "Ki yi haƙuri, Mommy." Hankaɗa ta ta cikin tsananin fushi ta ce, "Ba za ki buɗe baki ki min magana ba?" Jikinta na rawa ta ce, "Wata rana na je birthday ɗin Susan ne, shi ne muka haɗu, har ya taimake ni." Tafe hannu uwar ta shiga yi cikin tashin hankali ta ce, "Na shiga uku, Samantha, dama abin da kike yi kenan yanzu ban sani ba, yaushe kika canja haka? Me ya haɗin ki da musulmi daga haka har ya fara koya miki ƙarya?" A fusace uwar ta kuma kai mata mari ta fusgo ta ta ce, "Maza ki wuce ki haɗa kayanki yanzun nan, dole ki bar gidan nan gobe goben nan, ba zan bari ki ja mana abin kunya ba, tunda har ya koya miki ƙarya nan gaba ban san me zai faru ba kuma." Daga haka ta ja ta zuwa ɗaki, tana tsaye tana gama haɗa kaya, ta tabbata babu wani abu da ta sa a jakar banda kayanta, don har wayarta da bata fiye amfani da ita ba Momi ta karɓe. Wayar Abu Turab ne kaɗai bata karɓe ba saboda bata san da shi ba. Bedroom ɗinta ta kai ta ta kulle, ta sauko ƙasa tana huci tana tunanin Ghana za ta tura ta gobe tunda tana da biza. Samantha ta haɗa kai da gwiwa ta dinga kuka, duk ta rasa me ke yi mata daɗi. Kallon fingers ɗinta take yi, ta da sauri ta ga ring ɗin da Abu Turab ya sa mata a nan, cirewa ta yi ta wurgar da shi, ta kuma fashewa da kuka.
Ta yi mai isarta ta kwanta nan ƙasa ta lumshe ido har ta fara bacci kamar wacce aka tsikara ta miƙe da sauri. Kalle-kallen ɗakin ta fara yi tana neman zoben. Can ta miƙe ta nufi ta inda ta wurgar ba ta gani ba. Jikinta ya yi sanyi, wasu sabbin hawaye ne suka zubo mata. A hankali ta dinga bin ko'ina na ɗakin tana dubawa. Bayan minti 30 ba ta gani ba hankalinta ya tashi, ta fara ɗage komai tana dubawa. Kankace me duk ta juya ɗakin upside down. Da ƙyar ta ga zoben a wani lungu ta ƙarasa da sauri ta ɗauka. Daidai a nan aka buɗe ƙofar ɗakin. Momi ce da aunties ɗinta har uku suka shigo ɗakin. Ɗaya ƙanwar mahaifinta ce, biyun kuma ƙannen Momi ne. Momi da ta hango zoben da ke ƙyalli a hannunta ta ƙaraso da sauri ta ce, "Me wannan hannunki?" Kasa cewa komai Samantha ta yi tana kallon su zuciyarta na bugawa. Momi ta ƙare ma ɗakin kallo ta ce, "Ubanki kike nema da kika rikita min ɗaki haka? Zoben me wannan kamar na diamond a hannunki?" Sauke idonta ta yi ƙasa hawaye suka silalo idonta. Ɗaya daga cikin aunties ɗin nata a fusace ta ce, "Amma Rebecca ba kurma ba ce ke dai ko?" Ta fashe da kuka cikin rawar murya ta ce, "Momi shi ya bani." Dafa ƙirji Momi ta cikin tashin hankali ta ce, "Amma na shiga uku ni Raquel." Ta silale a nan ƙasa ta kuma fashewa da kuka sosai ta ce, kuma ya ce yana son ya aure ni. Wani jiri Momi ta dinga ji har sai da Aunty Vivian ta riƙe ta. Momi ta fashe da kuka sosai ta ce, "Ai ni na san na shiga uku, amma Allah ya tsine wa mutumin nan. ‘Yar tawa zai ce zai aura, wayyo Allah na, ƙila ma asirce min ita ya yi. Shi ya sa jini na bai taɓa haɗuwa da musulmai ba sam, mugaye ne, matsafa ne sosai. Ga shi nan ya tsaface min ‘ya, ku kira min David ya ji abin da ya sa ta koma." Tuni Rebecca ta daina zuwa church na lura da ita, ko ta je kuwa ba ta daɗewa take dawowa, kuma ko da yaushe idan na sa mata sarƙa cirewa take ta bar karanta Bible. Gaba ɗaya ko catechism ɗin ma ta daina zuwa, addu'ar safe yanzu sam ba ta dame ta ba, ba ta yi. Samantha da ko kashe ta za ka yi ba za ta yi maka ƙarya ba, ita yanzu ga shi nan gaba ɗaya ta canja ta zama ƙwararriya a wajen ƙarya. In ba asirce min ‘yata suka yi ba to me suka yi mata? Babban abin da ya kuma tada min da hankali, na yi ta leƙe ina jiran in ganta inda za ta ɓullo shi ne yau fa birthday ɗinta, amma 'yar nan daga ni har babanta babu wanda ta ce ma komai. Abin da bai taɓa faruwa ba tsawon rayuwarmu tare, ashe birthday ɗin ɗan iskan nan ya haɗa da nata. Tana kaiwa nan ta kuma fashewa da kuka sosai ta ɗaura hannu a ka. Wani wawan mari ƙanwar Abban ta ɗauke ta da shi cikin tsananin fushi ta ce, "Waye shi? A ina kika san shi? Ɗan wane unguwa ne? Me gare sa da har ya burge ki kike kula shi?" Kasa cewa komai Samantha ta yi saboda wani jiri da ta dinga gani yana tsibarta tsabar shigarta da marin yayi. Anty Vivian ta riƙe Sara ƙanwar Abba, ganin wani mari za ta kuma kai mata ta ce, "Haba Sista Sara, yi a hankali mana." Sara ta ce zamanta ya ƙare a Najeriya, gobe-goben nan za ta wuce Ghana, har mu za ta ɗauko wa abin kunya, me za a yi da wani musulmi? Yesu ya yi musu tsari da shi. Samantha ba ta san lokacin da cikin kuka ta ce, "To su musulman ba mutane ba ne? Ina ce mu ma kakanmu fa har ya mutu musulmi ne shi, kuma dama ai nasabarsa musulmai ne, kuma a Bible ai dama an ce addini ne zai kai su." Momi ba ta jira wani ƙarashin ba, ta yi kukan kura sai a kanta, tana duka Sara na duka, ita kanta Bibiyan ma wannan karan wani wawan hauri ta kai wa Samantha cewa, "Wato Rebecca har kin yi ƙaurin wuyan da za ki dinga gaya mana haka." Da ƙyar Anty Mary ta ja Samantha suka bar ɗakin, ta shiga da ita wani ɗakin ta rufe da muƙulli. Samantha ta silale ƙasa ta haɗe kanta da tiles a ɗakin. Anty Mary da damuwa ta ce, "Rebecca, waye wannan mutumin? Me ya haɗinki da shi?" Kasa cewa komai Samantha ta yi idonta a rufe. Zama Anty Mary ta yi a gefen gado ta yi tagumi, tana jin su Momi na bubbuga ƙofa kamar za su cire.